Barka dai, sunana Nafisa.
Nafisa, barka dai. Na gaisa, sunana Awwal.
Okay. Ina da wasu tambayoyi da nake son tambaye ka. Na farko shine idan na zo, sorry, idan ka zo gidanmu kuma na fito wurinka, shin hakan yana nufin na baka kaina kenan?
Ma'ana kin fito zance kenan.
Eh, na fito zance.
A gaskiya dai ba ma'anar ba kenan. Idan kin fito, mun fito zance kawai dai an zo ne za a daidaita, ba ma fahimci juna ba tukuna kila, ko kuwa? Eh, to ya kamata daga farko a sasanta, a daidaita da juna, an fahimci juna kuma sai a ci gaba daga haka, daga nan ga yadda aka kare. Kina ganin wai ke a matsayin ki ta ɗaliba ta aji ɗaya, sabuwar shiga jami'a, za ki keɓewa da wani namiji, misali ɗan aji uku, wai a yi karatu?
Eh to, amma ba zan je ni kaɗai ba. Gaskiyan al'amarin kenan, baka san zama an ce in ka zauna mace da namiji, na ukun shi ɗan ne.
Kwarai da gaske.
So gwara in ma za ka je irin wurin nan, gwara na je da ƙawaye na, duk mu je mu gamsu gaba ɗaya. A ganinka kana da laifi idan akwai ƙawarka da abokinka ya ci zarafinta kuma baka ce komai ba? A ganinka kana da laifi don ka yi shiru?
A gaskiya dai a gana, in dai na san halinsa tun farko kuma ne shiru, gaskiya ina da laifi.
Amma a ce ya riga ya faru, sai ta zo ta gaya maka cewa gashi wane ya mun kaza, kuma sai kai shiru don kana mutunta abokanka.
A gaskiya sauraron ta zan, ba zan shiru ba. Zan saurare ta, idan kuma na ji gaskiya eh na fahimci abin da ya faru kuma na gamsu. A gaskiya yana da laifi. Ba zan goyi bayan sa ba.
Kenan za ka kai ƙaran shi?
Kwarai da gaske. Idan namiji ya zo taɗi gurinki da daddare, yana nufin wai ki ba da haɗin kai?
E, a ga wannan misalin gaskiya ban ba da haɗin kai ba. Kawai an fito ne a ce namiji abokinka ko wanda kake so ya zo ganinka, ya zo taɗi, kun zauna kun yi magana, kun ƙara sanin juna, bai ba da baya nufin na ba da haɗin kai gaskiya.
Idan na sai miki saye-saye da kyaututtuka a matsayinki, kina ganin ina buƙatar wani abu a gurinki?
Gaskiya yanzu a zamanin da muke, in namiji yana yawan maka siyayya, ya riga ya nuna maka cewa kila akwai abin da yake so. A zamanin yanzu kenan. Amma in na san halin shi kuma na san cewa ba haka yake ba, bare wanda kana neman za ku zauna tare, bai kamata in yi tunanin akwai wani abu ba. To, wannan babba ne. Me yasa auren mata da aka taɓa yi wa fyaɗe yake zama wata matsala? Kai ma kana kallonta da matsayin tana da matsala?
Ni dai a ganina ba wata matsala ce nan da ita ba, idan dai ita kanta dai ta san cewa irin ga matsayin take ciki. Idan kuma irin mun fahimci juna kuma na san eh ina son ta, kuma irin wannan kin san yawanci hatsari ne yawanci. Ba wai da niyya take zuwa ana mata yawanci dai, ba koyaushe ba wai da niyya take zuwa ana mata ba.
Haka ne.
So da kai kuma kai a matsayin ka na namiji ya kamata kai wannan tunanin cewa fa wannan fa kawai ta samu kanta ne cikin wannan halin.
Haka ne.
Kai kuma a matsayin ka na masoyinta ko mun ce dan uwanta ko na addini ko na abin da bai ya kamata a ce ka fahimci cewa wannan abu ne da ya same ta, kai kuma sai ya gane kuma ka dan saurara mata, kan daga mata kafa.
Amma ka san yawanci matsalan da ake yawan samu, al'umma ta riga ta san cewa wannan yarinyar an taɓa mata kaza.
Eh.
Kowa yana mata zargin an riga an mata, sai ka ga mutane ba a son a kula ta.
Eh, kin san yawanci dama al'umma akwai wata matsala take damunta, wato ita shine jahilci. Yawanci za a ga mutane da yawa suna da maganganu, ba wai sanin ainihin yadda komai yake suke ba, amma za ga yanzu nan za su faɗi maganganu ko ya kawo miki nasa lissafin ya ce ai gashi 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 gashi, wanda kuma idan kuma ka bincika ba haka ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Mm.
Na gane.
Eh.